Bayani daidai ci gaba ne da waƙi'an da ta faru a lokacin yaƙin Bani Mustalik, yadda aka samu munafukai suka yi jefi da Aisha, suka yi mata ƙazafi, suka yi mata al'if. Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya waɗanda suka gaskata Allah, suka gaskata manzon Allah.
Allahu Akbar.
Allah ce: la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi tafarkai na shaytani, kada ku dinga bin hanyoyin shaytani. Ma'ana abin da ake so a nuna kan cewa wannan abun da ya faru hanyoyin shaytan ne, hanyoyi ne na shaytan. To kar ku dinga bin hanyoyin shaytani. Wa man yattabi khutuwati shaytan, wanda yake bin tafarkai na shaytan, hanyoyi na shaytan wanda yake bi, fa innahu, to ya sani cewa fa innahu, cewa shi shaytan ya'muru bil fahsha, yana umarni ne da alfahsha, wal munkar, da abin ki. Ma'ana alfahsha shine abin da yake yayi muni, aikata shi yayi muni, faɗarsa ma yayi muni. To abin da yake ya munana, shaidan wannan yake umarta ku da shi. Abin da yake abin ki ba a so, shaidan shi yake umarta ku da shi. To bai kamata ku dinga bin tafarkin shaidan ba. Allah ce: walau la fadlullahi alaikum. An kuma maimaita ne wannan jumla ko wannan maimaita ta nawa kenan? Ta nawa kenan? Ta uku. Me za ku iya fahimta a wannan? Kamar ana cewa lamarin da fa ko da ba don ku ba ne ba, da ba don ku ba ne ba, shine saƙon da ake so a isar. Ma'ana ku sahabban manzon Allah waɗanda suka fada wannan tarkon na munafukai, da ba don ku ba ne ba. Shine walau la fadlullahi. So uku ana faɗa wannan jumla. Ana fara faɗa kisar aka ce walau la fadlullahi alaikum, aka shigo da aka ce walau la fadlullahi alaikum. To yanzu ma kuma ce ma walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Kuma na wannan din ma ko sai ya fi zafi. Don da kai walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan fadlar Allah a kan ku ba, wa rahmatuhu, da jin kan Allah, ma zaka minkum min ahadin abada, babu wanda zai tsarkaka a cikin ku har abada, ba wanda zai tsarkaka a cikin ku har abada. Amma kuma walakin Allah, zai cewa Ubangiji yuzakki man yasha, Allah yana tsarkake wanda ya so. Saboda Allah yana tsarkake bawa, idan bawa yayi zunubi ya tuba, Allah yana karɓar tubarsa. Idan bawa yayi zunubi aka yi masa haddi, Allah yana karɓar tubarsa. Musamman wayannan guda uku da aka yi musu haddi, ai an tsarkake su. Dama manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu labari, duk wanda aka yi laifi, sai shari'a aka yi masa haddin da Allah ya ce a yi masa a duniya, to wannan tsarkin ya, wannan haddin ya tsarkake wannan zunubin da ya yi. Kamar hadisin Ali bin Abi Talib, hadisin Ubadah bin Samit da sauransu. Hadisin Ubadah bin Samit wanda yake cikin Muslim da sauran kutubu sunna, wanda ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, shi maza Allah ya gaya mana, a wa hawlahu asabatu min ashabi, a sannan wasu jama'a ne sahabbansa sun kewaye shi, yake cewa baya uni ala an tushriku billahi shay'a, ku yi mun mubaya'a akan ba za ku hada bautar Allah da wani ba, wala tasriqu wala tazunu, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba, ku yi mun mubaya'a cewa ba za ku yi wannan ba, wala taqtulu auladakum, ba za ku dinga kashe 'ya'yanku ba, wala ta'tuna bi buhtani, ba za ku dinga zuwa da kage ba, taftarinahu bayna aydikum wa arjulikum, wanda kuke kirkira tsakanin hannayenku da ƙafafuwanku, wala ta'su fi ma'rufin, kuma ba za ku saba ba a cikin abin da yake ayyuka masu kyau, ba za ku saba ba. Yace fa man wafa minkum, wanda ya cika wannan mubaya, fa ajruhu ala Allah, to ladan su zai tabbata ga Allah. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda kuma yayi wani abu daga wannan da aka hana, ya je yayi zina, ko ya zo yayi sata, ko ya zo yayi kisa, ko ya zo yayi kaza, ya ce fa uqiba fi dunya, sai aka yi masa uquba, ma'ana aka yi masa haddi a duniya dan yayi wannan, fa huwa kafaratun la. Zalla ce wannan haddin da aka yi masa kafara ce gare shi, ya tsarkake shi kamar bai yi ba. Zunubin wannan haddin ya wanke wannan zunubin. Wa man asaba.
Sitirta shi, Allah ya rufa masa asiri, to fa huwa ila Allah, to wannan yana ga Allah. In sha'a afa anhu, in Allah ya ga dama ya masa afuwa, wa in sha'a aqabahu, Allah ya dama kuma Allah kuma ya kama shi akan wannan. Fa bay'anahu ala zalika, sai muka yi wa annabi mubaya. Mahallin shahid wannan hadisi shine wanda aka yi masa haddi da Mistah da Hannadu da kuma Hassan ibn Thabit. To wannan haddi da aka yi musu ya tsarkake su a bisa wannan laifin da suka yi. Ina cikin cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan fadlar Allah da jin kansa ba da yasa akan wannan haddi, ma zaka minkum min ahadin abada, da har abada babu wanda zai tsarkaka a cikin wannan. Kowa zai je lahira ne da laifin cewa ya ba da gudunmawa wajen taɓa matar manzon Allah, ya ba da gudunmawa wajen tayarwa da manzon Allah hankali. To amma saboda ku ne, saboda ku ne. Ka san da ba akwai ƙa'ida ta rayuwa, mutane su fahimci wannan. Akwai abin da in wani ya yi, abin ya girmama, amma in wani ne abin bai girmama ba. Akwai misali kamar yadda ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, girmansa za ka kan cewa a cikin matansa wata ta faɗa wa annabi baƙar magana misali, da wani ne zai masa sai nemi imaninsa, to amma ita ai matarsa ce. An gane ko? Haka da ko a cikin abin nan, a cikin zamantakewa ta mutane, wani ya isa ya faɗa wani magana, amma wani bai isa mai ba ya faɗa ba. Misali kamar ka ɗauko manyan malamai, sai ka ji Malam Ishaq, wani babban malami ya gaya wani babban malami magana, duk manya ne, ya isa ya gaya masa, amma ni ko kai bai kamata mu faɗa masa wannan magana ba. Haka nan misali ka ɗauko sahabban annabi, za ga a junansu wani sun samu saɓani, wani ya gaya wani magana, in waninsu ne wannan abun sai ya zama laifi gare shi. Misali kamar Annabi Musa da Annabi Harun, Allah ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Annabi Musa ya jawo wato gashin Annabi Haruna ko ya jawo gemunsa yana jijjiga shi. In wani ne ya yi wa wani annabin Allah zai kwan lafiya? Amma wanda ya ɗin ya isa. To akwai irin wannan. Ma'ana wani laifin in wani ya yi, matsayinsa ya isa ya wannan. An gane ko? Za ka samu misali kamar hadisi an samu saɓani da Abbasu baffan annabi da Ali bin Abi Talib. Abbasu ya gaya wa Ali bin Abi Talib magana, amma dukkan sabon annabi ne, kuma Abbasu uba yake ga wajen wa? Ali bin Abi Talib. Amma an kai ka faɗi wannan magana sai ya taɓa imaninka. An gane ko? To saboda ka girma, wato akwai matsayi na bayan Allah wanda girman su ya kai in a tsakanin su ne wani bai kamata ya shiga ba. To haka nan kuma wannan zaka fahimci wannan a zamantakewa. Misali zaka iya samun abin da mahaifinka, kana da mahaifi, sai wansa ya zo yi masa faɗa. Ya ce ba ka ji. Wannan wani irin yaro ne? Kai ma za ka ce wa babanka wannan wani irin yaro ne? Shi da ya gaya masa, me yasa ya faɗa masa? Ya yi mai, ya isa, ya isa. Ko kuma wani abu, ko kuma ce ba ma wasa ba, abokin mahaifinka ma sai su ɗan yi saɓani haka, ya isa ya faɗa masa magana, amma kai ya isa ka faɗa? Bai kamata ba. Ko a ce da mahaifinka da mahaifiyarka samu saɓani, ko ita ta gaya masa magana, ko shi ya gaya mata magana mara daɗi. Kai za ka ɗauki wannan magana ka je, ai ko hikaya ma ba za ka yi ba. Ko hikaya ba za ka yi ba. Ko cewa je ka baba ka ba ta da kirki, ka je ka gaya mata. In ka zo za ka faɗa? Ba za ka faɗa ba ko? Amma shi ya fi matsayin ya faɗa. To haka ne akwai wannan a cikin rayuwa. Amma waɗanda Allah ya ɗiba musu albarka, sai ga suna nema su kutsa cikin al'amarin bayan Allah. Bayan su kuma ko wato girman su bai kai su tafi wani wajen ba. Kuma wannan ko a al'amura ma na rayuwa ma, ko a masu mulki ma ko wani sarkin sai ya gaya wani sarkin ku magana, amma kai in ka faɗa ko sai sa a kamo ka. Gane ko? Yawwa. To shi ne Allah yake cewa, to wannan ma'ana walaula fadlullahi, wannan abin da kuka yi fa, dan fa ku ne fa, ku ne. Kuma za ka fahimci ku ɗin ne, Hijira fa. Yace ma zaka minkum min ahadin abada, wani a cikin ku da ba zai tsarkaka ba har abada, walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya so. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne ga maganganun bayinsa, alimun, masani da kuma da niyoyin nan nasu. Wala ya'tali ulul fadli minkum, kada ma abota fadala daga cikin ku, wasa'ati, ma abota yalwa, ma abota fadala da yalwa. Mai fadala? Ma'ana mutane wanda yake manyan mutane, masu mutunci, masu fadala a wajen Allah. Wasa'ati kuma suna da wadata, Allah ya ba su dukiya. Waɗannan mutane wanda Allah ya ba su wannan daraja guda biyu, wala ya'tali, kada su rantse, kar su rantsuwa, an yi utu ulul qurba, cewa ba za su akan ba za su bawa ma'abota kusanci ba, wal masakin, ba za su ba wa miskinai ba, wal muhajirina fi sabilillah, ba za su ba wa waɗanda suka hijira saboda Allah ba. Ma'abota fadala da wadata bai kamata su rantsuwa ba, kar su haka. Wannan kamar yadda a kisa da ta gabata da muka ambata labarin shi, daga cikin lokacin da bayan munafukai sun yada wannan magana, wasu daga cikin mumini kuma suka ɗan karɓi wannan magana suka dinga ɗorarwa. To a ciki akwai shi Mista, wato Mista ibn Usasa. Shi Mista wato yana daga cikin ɗan uwa ne ga Abubakar As-Siddiq, domin shi a kakarsa khala ce a wajen Abubakar, ma'ana kakarsa ‘yar uwar mahaifiyarsa ce, ko yar mahaifiyarsa ko ƙanwar mahaifiyarsa. To kuma Abubakar As-Siddiq shi kuma gashi ba shi da wadata, saboda haka sai Abubakar ko yake masa hidima, shi yake taimaka masa a bisa tafarki na rayuwa. To lokacin da aka zo ana tantancewa, aka ce ai hadda shi ya faɗawa ne, ya faɗawa ne, aka shigo ciki. To da sai na Abubakar ya ga haka, sai ce yanzu hadda Mista, ina ganin kan cewa ai Mista shi ya kamata ma a ce yana kare ƴarsa. Sai to tunda abin haka ne, sai ce wallahi ba zai ƙara ɗaukar nauyinsa ba, je can ya kama gabansa. Eh, ka gani tunda abin ba mutunci ko? Sai ya rantse Allah yunfika alaihi wala yanfa'uhu bi nafaqatin abad, ba zai ce da shi ba kuma ba zai kare masa wani abun amfani ba har abada. Yace wallahi ya daina, bai kai ba abin da hadda shi a cin zarafin yarsa. To sai Allah sai saukar da wannan aya. Eh, kaga abu sai na Abubakar in ka duba a nan, ai kowa yayi wannan fushin yayi a daidai. Ai ya kamata Mista ya dubi wannan. Misali ya ce a Allah sai ka na farko ku dubi usulubin aya, sai aka fara da shi sai na Abubakar, sannan aka zo kuma matsayin shi wanda ya laifin, cewa wanda ya laifin yana da wasu siffofi da bai kamata a ce an ɗauki wannan tsatsauran mataki a kansa ba. Allah ya ce wala ya tali ulul fadli minkum, ma'abuta fadala da wadata daga cikin ku kada su rantse, kada su rantse. A nan akwai fadala ta sayyidina Abubakar, yadda Allah ya kira shi ce ulul fadli, ma'abuta fadala. Allah da kansa ya saukar da aya ya ce da kai wani ai mai mutunci ne, ai ka gama. Ma'abota fadala, ma'abota daraja, Allah ya kira shi da wannan suna. Wannan ya isa wato girma ga sayyidina Abubakar. Kuma wasa'ati da yalwa, suna da wadata, an yi utu ulul qurba, su ce su rantse akan rashin bawa ma'abota kusanci. To ji usulubi na Alqur'ani, Allah sai faɗi siffofi guda uku da shi Mista yake da shi, wanda kowace siffa guda ɗaya ya kamata a dube ta. Akan suke ba wa ulul qurba, ɗan uwan ma'abota kusancin su. Kaga akwai kusanci tsakanin wa sayyidina Abubakar da me da Mista. To bai kamata ma'abota fadala ce ba za su ba wa ma'abota kusancin ba, ɗan uwanka ne ai. Wal masakin, bai kamata su yi rantsuwa ba za su ba wa miskinai ba, Mista miskini ne. Wal muhajiri fi sabilillah, bai kamata su yi rantsuwa su hana muhajirai wanda suka yi hijira saboda Allah. Mista yi hijira saboda Allah. Shi kansa a cikin ayar akwai bayani kan cewa mutumin kirki na yin kuskure. Mista wani abin da ya kuskure ne, amma kuskurensa bai sa Allah Saboda Allah. Wannan hijirar da ya saboda Allah da ikhlasi yayi, domin gashi Allah ya tabbatar masu yin hijira fi sabilillah sun yi hijira saboda Allah. Wayannan sufofin guda uku, sufofi da kan cewa kowanne a ciki ya isa a bashi. A nan akwai, wato mu ma nan akwai koyarwa ta Alkur'ani gare mu cewa ashe ɗan uwanka in yi maka ba daidai ba, kana taimaka masa, bai kamata ka daina ba. Bai kamata ka daina ba. A cikin wannan, idan akwai wani miskini da kana taimaka masa sai maka ba daidai ba, ka dubi Allah, ka dubi Allah, kai masa afuwa. Me isa? Kai ma Allah da yake baka, kai ma ai kai ne masa ba daidai ba. Shine abin da Allah ya faɗa sayyidina Abubakar. To saboda in kana taimaka wani miskini, kawai sai wata rana ka dawo kana taimaka masa, sai wata rana ka dawo ka zo da mota, kawai sai kana so a ɗan buɗe maka ɗan gareji, kawai sai kalle ka sai gaba sai ki buɗe ba. Ba za ka shi kenan ka ga wani bari ne? A'a, kaka yi haka. Kada ka yi haka. Eh. Haka nan kuma wal muhajir, kalmar kuma wal muhajirina, ma'ana duk waɗanda suke sun taimaki addinin Allah, ya kamata a taimaka musu. Wal muhajirina ba addinin Allah suke taimakawa ba. To duk wanda kaga ya ba wa addinin Allah gudunmawa, ba shi gudunmawa. To Allah ce wal muhajirin fi sabilillah, sun yi hijira saboda Allah. To duk wanda yake wani sha'ani na addinin Allah, ba shi gudunmawa. To wannan shine sifofi guda uku. Allah ke cewa ma'abuta falala bai kamata ba su duba waɗannan abubuwa. Shi kuma Mista kuma ko duk ukun nan ya haɗa. Ba shi da shi, ɗan uwa ne kuma ya yi hijira. To idan yanzu mutumin Allah ya ce ya yi hijira, to nan ina kuma wai wasu a gurinsu, wai addini a gurinsu shine ka dinga binciken laifukan sabon manzon Allah. To waɗanda suka yi laifin ma ga irin abin da Allah ke gaya musu. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Gashi Mista kuma kawai ba cewa aka yi an daina taimaka masa, Allah ce a'a bai yadda ba. Allah ce ai yayi hijira fa. Yayi hijira. Kaga ai shine abin da ya faru ga abin nan, kamar ita Nana Aisha, sanda ta ji mahaifiyar Mista ta ce Allah wadaransa. Ce mutumin da ya je Badar, mutumin da ya je Badar, ga kuma Hatib bin Abi Balta'a da ya ɗauki sirrin Annabi ya je ya kai wa mushrikai ce ku shirya Annabi zai zo yaƙe ku. Wahayi ya zo, aka kirawo, aka je aka ƙwato wannan sirri a wajen matar, aka biya. Annabi ya ce da shi, me yasa kai haka? Ya ce wallahi Rasulullahi ba na yi haka ba ne ba dan kafirci ko dan kaza ko wallahi na yi ne wai wannan zai sa mushrikai su ɗan sassauta wa iyalina. Domin wani duk mun yi hijira, duk da suka yi hijiran nan, kowa yana da ɗan uwa wanda zai kula da iyalinsa. Ni ko bani da kowa a Makka. Haka na baro su, na bar ƴaƴana, na bar matana, na biyo saboda Allah da ma'aikin Allah. Amma kuma ke kan cewa kuma za a cutar min da ƴaƴana da matana. Wannan abin da na yi wai la'alla mushrikai za su sa duba wannan kar su cutar min ƴaƴana, don babu wanda zai kare su, ba ni da ƴan uwa a Makka. Kaga abin da ya ɗauke shi kenan ko? Sai na Umar ce, ya Rasulullahi, banni da shi mana in sha in sare wasu munafiki ne. Ya ce shi a, ya ce Umar, baka san ya je Badar ba? Ai wannan an gama fa ko? An gama wannan an gama. Ai ya je Badar. Eh, wato ya yi tsiyar ko? Ya sha za a ce ko? Ba za a ce ya yi tsiyar ba ko? Sai a ce ai wannan ya sha. Wannan ai ya sha. Ce ai ya je Badar. Kaga duk wannan abin da ya yi, laifin da ya yi. Amma shi ya je Badar. To kuma nassi irin wa'annan ga su nan da yawa a cikin Alkur'ani da hadisai. Wannan bai ishi mutum ya ga girman sahaban Annabi ba. Wannan bai ishi mutum ya ɗaga wa sahaban Annabi ƙafa ba. Amma ka ce wai addini a wajenka shine cin zarafinsu, addini a wajensa shine ƙwaƙulo laifukansu. To Alkur'ani ya faɗi laifukansu, amma da ya faɗa me ya ce? Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi ya zo a sai wasu sun yi laifi, amma da suke laifin me manzon Allah ya faɗa game da su? To gashi wannan shi da ba ma azaba, ba ma wai la'anta ba ko me, Ya yi hijira, ya yi hijira. Sai Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu. Lalle su yi afuwa, wal yasfahu, su kau da kai. Ma'ana alsafu shine ma'ana a kau da kai, a yi kamar ba a yi ba. Ma'ana kamar ma ba a yi wani abu. Wal ya'fu, su yi afuwa, wal yasfu, su kau da kai. Asafu shine kau da kai haka. Ma'ana kau da kai, ma'ana a yi mu'amala kamar abin bai faru ba, a manta. Kada za a ce kwanakin ba shi ya mun kaza, sai na masa afuwa ne. A ai afuwa din kuma a kau da kai, kada a kuma tada magana, abin da ya wuce ya wuce. Wanda shine musulunci. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ala yanzu ku ba kwa son ku Allah ya gafarta muku? A kuma kuna kurakurai. To tunda kuna misa yayi kuskure ko a shi bai taimaka masa, kai mai taimaka masa, kai ba ka so in kai kuskure Allah ya maka gafara? To tunda kana so kai ma in kai kuskure a yi maka gafara, to kai ma kai bayan Allah ya gafara. Nan akwai wata ka'ida ta shari'a, shine mutukar kana so Allah ya kyautata maka, ka kyautata wa bayan Allah. Kana son Allah ya dinga maka rangwame a kurakuranka, ka dinga mutane rangwame a kurakuransu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku ba kwa son Allah ya gafarta muku? Ku ce ku ba za ku gafarta ba dan an muku ba daidai ba, kuma kuna so Allah ya gafarta muku. Sai ce wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. To wannan ayar ta da muka shiga sabon karatu ne. To amma na shige ta ne saboda karatun dan a raba shi. Sai kuma aka shiga innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat. Hakika waɗanda suke jifan mata kamammu, mata kamammu al-ghafilat, wanda suke babu ruwansu, ma'ana ba su da wani ilimi da abin da aka jefe su da shi. Kuma Allah ya ce kuma al-mu'minat, kuma mu'minai ga su da imani. To waɗanda suke suka jefe su ɗin nan su ne munafikai ko? Allah ce lu'inu fi dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Ma'ana wanda suke kirkiro wannan abu, ba waɗanda aka yi musu haddi ba, wanda su da ji suka yi a wajen wancan munafikan. To wala hum azabun azim, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan ta tabbata ga azaba mai girma